Masu kallon Afirka TV a daidai lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin shirin labarun mako. Usman Muhammad Alhassan ke muku fatan alkhairi tare da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin labarin namu na yau, kafin mu nisa za ku ji muhimman kanin su kamar haka. An sanya ranar Asabar mai zuwa a matsayin ranar mukabala da Abdul Jabbar Nasir Kabara a hukumar shari'a da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ƙungiyar dattawan Arewa da aka fi sani da ACF ta shawarci gwamnonin kudancin jihar nan da su bi tafarkin da ake bi wajen zaɓen shugaba da su bi tafarki da ake bi wajen zaɓen shugaba a Najeriya ta hanyar bin ƙuri'un 'yan Najeriya da ke zuwa su kaɗa ƙuri'a a dukkan mazaɓu, ba wai su tsaya a miƙo musu mulki ba. Hukumar 'yan sandar farin kaya na DSS ta gano manyan bindigogi da manya-manyan makamai a gidan 'yan awaren Yarbawa. A ranar Asabar da ta gabata ne aka yi bikin nada sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, da ke fadansa a nan cikin birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, kaku sha'afa, kuna tare da shirin labarun mako kai tsaye. Kafin mai nisa, insha Allah za ku ji mu tare da Malam Abdul Jabbar, tare da Malam Abdul Mutallab Musa Awwal Gusau, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Amma kafin mu kai ga haka, ga wannan labari. An sanya ranar Asabar mai zuwa a matsayin ranar mukabala da Abdul Jabbar Nasiru Kabara a hukumar shari'a da ke birnin Kano a tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta sanya ranar da za a fafata mukabala tsakanin Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara da wasu malaman jihar. Kwamishinan harkokin addinin na jihar, Muhammad Tahir Adamu, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ya bayyana hakan a yau Alhamis. Ya ce za a gudanar da mukabalar ce a ranar Asabar 10 ga watan nan na Yuli a hukumar shari'a da ke birnin na Kano. A cewarsa, tuni ya miƙa takardar gayyata ga Malam Abdul Jabbar da malamai da za su fafata da shi a wannan mukabala da ake shirin yi a Asabar ɗinnan mai zuwa. Kwamishinan ya bayyana haka ne kwanaki kaɗan bayan shugabannin zauren haɗin kan malaman Kano sun zargi gwamnatin jihar da jan kafa game da zaman da tuni suke tsammayi ko kuma suke jira a yi tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar a wannan jiha domin sa tattauna da shi dangane da tuhumar da suke masa na zargin da ake masa na tuhuman manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama can hukumomi sun taɓa dakatar da shi Malam Abdul Jabbar da gabatar da wasu karatuttuka da yake yi a wannan jiha da kuma rufe masallacinsa, wanda shi Malam Abdul Jabbar ya ayyana ko kuma ya bayyana da cewa wannan zalunci ne tunda ba a bashi daman bayyana dalilan abin da ya sa ya aikata abin da ya aikata ba. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna tare da Malam Abdul Mutallab Awwal Gusau. Malami ne mai fafutuka a wannan jiha, musamman ɗaya daga cikin malamai ko waɗanda suke ƙoƙari wurin gwagwarmaya da kuma bibiyan irin muhawara da kuma ababen da shi wannan malami Abdul Jabbar yake aiwatarwa a wannan jiha. Kai tsaye muna tare da shi domin jin yanda aka yi da kuma ababen da ke a ƙasa. Malam, assalamu alaikum rahmatullahi barakatu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wabarakatuh.
Malam, barka da warhaka. A taƙaice kuma a gurguje, na'am, a taƙaice a gurguje, hukuma ta fitar da sanarwa dangane da ranar da za a yi wannan tattaunawa tsakaninsa da tsakanin malaman jihar Kano da kuma Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara.
To, bismillah Rahman rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A ɗan uwa, barka mu da saduwa a daidai wannan lokaci. Wannan rana ba mu taɓa samun rana mai farin ciki ba da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tun sanda aka fara wannan fitina ta wannan mutum wanda yake da'awar ilimi, sai ga wannan rana mai albarka da Allah ya nuna muna a sanarwar wannan tsitsi na mukabala da za a yi ma wannan mutumi da suna Jabbar Nasiru Kabara kamar da gabatar. Wannan mataki da gwamnati ta fitar yana daga cikin abin da muke yaba mata ko muka ji daɗi bayan jan kafa su dinga yi. Daga baya muka ga kuma mu babu abin da muka bi bai da hankali a irin kariya da martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rana mun ji daɗin ta sosai da muka ga shi kwamishina na addinai a jihar Kano ya gabatar da takardu a wajen wannan ɓangare guda biyu, ɓangaren shi Abdul Jabbar da kuma ɓangaren malamai masu girma na wannan jiha mai albarka, wanda tun lokacin da wannan bawan Allah ya dinga fito da waɗansu abubuwa na aƙidoji waɗanda musulmi ba san su ba, na cin mutunci da sunan karantarwa, da kuma yana bayani akan cin mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da rusa kuma abubuwan da suke su ne asali a wannan addini.
Mm. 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 Na'am.
In ka taɓa shi zai ce maka yana yi ne domin kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shi ya ja hankalin wasu daga cikin mutane marasa ilimi da yawa a cikin ƙasar nan suke yarda da abin da yake faɗi.
Mm.
Amma duk wanda Allah ta'ala ya mai gamdakatar ya dace da shi akan harkar ilimi zai gane cewa wannan mutum barna ya zo don ya rushe addinin musulunci gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Wani daga cikin abubuwan da malamai muka tuhume shi da shi shine kiran ƙarya ya jingina ta ga addinin musulunci.
Mm. Na'am.
Na biyu, ya ɗauki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa mummunar fassara, wanda babu wani malami a kan duniya da taɓa wannan hadisan wannan mummunar fassara ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wanda kuma wannan fassara ɗin kai tsaye cin mutunci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma iyalansa da sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Da jingina mummunar ɗabi'a da munanan aƙidodi ko munanan ɗabi'u ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In aka tambaye zai ce wai kariya yake ba manzo Allah, ya ga wannan abubuwa ne a cikin littattafan mu.
Mm.
Wanda mahaifinsa malami ne babba a wannan ƙasa tamu.
Mm.
Mahaifinsa kuma ya karanta da littattafai, malami ne kuma da ya ƙware a harshen Larabci, malami da ya ƙware a ɓangaren fiqh, sannan yana tafsiri kacokam da guda mai suna Insanul Mannan a wannan ƙasa tamu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma ba taɓa jin mahaifinsa ya yi wannan mummunar fasara ba, ko kuma ɗan uwansa da suke malamai a gidansu ce sun gano wannan mummunar fasara.
Mm. Mm. Mm.
To sai da wannan bawan Allah ya zai dinga wannan mummunar fasara da cin mutunci ga addinin musulunci, mu kuma da muke kishi addini muka ba za mu lamunci wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Gari kamar Kano, garin da kaso 100% muna da auren musulunci, jagororinmu musulmai ne, mu da muke wannan gari musulmai sun fi yawa wannan gari.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Duk wanda ke buɗe baki kuma zai ce garin Kano garin Muhammadawa ne, gari na kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To bai kamata mu zar idanu muna kallon cin wannan fuska da cin mutunci da rubuta addini da wani ja'irin mutum zai ke mana ba.
Mm.
Wannan yasa muka dinga ɗaga hankali da kare jijiyoyin wuya, muka mai da al'amari zuwa ga hukuma, saboda mu ba mu da doka a hannunmu.
Mm. Mm.
Wanda in a ƙa'idar musulunci ce, wannan mutum da ya ce wannan abubuwa to hukuncin kisa ne a kansa.
Gaskiya ne.
Amma tun da Allah ba mu jagorori musulmai, muka yi ta ƙoƙarin ingizawa da nuna musu illar wannan abun, har Allah ta'ala sa gwamnati hankalin ke kai zuwa ga wannan abun.
Mm. Mm. Mm.
Amma da ƙarshe kuma ga an shigo da wata siyasantar da lamarin wajen ɓata lamarin da kuma nuna cewa mukabala ba za ta yi ba, wanda kuma mu muka ga ba zai yi ba kuma a ci gaba da cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da an dakatar da shi daga dukkan wata karantarwa da wasu abubuwa wanda suka shafi addini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mutanen da suke bin sa da wasu daga cikin mutane mutan ƙasar nan da ba su gane gaskiyar lamari ba, suna ganin kamar kawai ƙarfin gwamnati muka yi amfani da shi muka nemi ta dakatar da shi, ba wai ilimin ba ne da gaske muka nemi a dakatar ba.
Mm.
To wannan shine babban makasudin mu na nuna cewa lallai ba mu yadda ba sai an kawo wannan mutumin mun tsiye shi, mun mai wannan tambayoyi a cikin ina ya gano wannan mummunar fassara da yake jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da awar cewa cikin littattafan mai ga wannan abun.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To wannan ya sa muka dinga tare jirgin wuya tare da kuma nuna iyakar inda ƙarfin mai kare, wanda zai iya bayuwa ga sadaukar da duk abin da muka iya mallaka a rayuwar nan don muga cewa an ba mu addinin musulunci kariya.
Mm. Mm. Mm.
To a taƙaice wannan shine babban makasudi da hadaf wajen ganin cewa an tuke wannan mutumin, dan ba wai mukabala za mu yi shi dan bai kai matsayin da zai mukabala da shi ba, amma tuke shi za mu iya nuna mana inda ke ganin wannan mummunar fasara da yake mana cikin littattafan shekara 1400 ana ta gabatar da karatuka cikin littattafai da Qur'ani, ya kakkare ta abubuwa na Qur'ani, ya ce bai da cewa manzon Allah sallallahu alaihi Isra'i da Mi'raji ba, ga kuma Qur'ani na suratul Isra'i akwai Qur'ani.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. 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 Mm.
Ya kare ta abubuwa da yawa, ya yi da'awar cewa in mutum ya musulunta akwai mata sama da guda huɗu a ƙarƙashinsa, bai ga dalilin da mutum zai sake su ba.
Mm.
Ya yi da'awar cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana zuwa kwatanci, ya san billah ba daɗin maganganun muke ji ba, amma duka wannan suna zuwa ne a cikin kalamansa, yana da'awar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya gani a hadisi manzon Allah na biyan mata buƙatar su a kwararo kwararo wanda ba matansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai wannan mummunan fasara ta kafirai, wanda kafiran farko ba zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan abun ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Mu ba za mu zara idanu wani fajirin mutum yana jingina waɗannan abubuwa ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka tambaye shi kuma ya ce a littattafan mai gani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To tun da mu littattafan da mun yi da namu ne, ya zo ya nuna mana inda ya ga wannan abu a cikin littattafan mu.
Mm. Na'am.
In mu shi ne da gaskiya, gwamnati ta ba shi gaskiya, in kuma ba shi ne da gaskiya ba, to a ɗauko hukunce-hukuncen da malaman addinin Wanda irin wannan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga hukuncin da yake da shi akan musulunci, ka zartar da wannan hukuncin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan shine babban makasudin abubuwan da ya samu muka zama lafiya, muka ƙi nuna goyon bayan mu da jan kafa da gwamnati ta yi.
Mm.
Kaga muka dinga daga hankali cewa lallai dole gwamnati ta mana adalci, tunda mun ga ta yi wasu ɗaiɗaikun mutane, an ga wani mutum da a cikin Ramadan ya ce yana da aljana mata, kuma da ƙarshe gwamnati ce ba ta yi ba, ta mai tsiye a ƙarƙashin wani ofishin na addinin musulunci da addinai, aka tsaye shi kare da kansa.
Mm. Mm.
Shi yasa muka ɗaga hankali cewa mu in har za a yi ma wani mutum wannan abu saboda a kare ma mutane kuɗin su da yaudara da za a musu, to babu wanda ya kai daraja irin a kare ma darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ya za muka dinga kuma sake bibiyar gwamnati da wannan abubuwa har Allah ta'ala nuna mana wannan rana ta farin ciki da muka an sanar da cewa lalle ranar Asabar jibi kenan, in Allah da za mu tasa ƙeyar wannan mutum a gaba, mu sanya shi ya nuna mana inda waɗannan abubuwa suke, in babu su kuma a zartar mai da hukuncin da ya fi dacewa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To wannan shine a takaicen bayanin da za mu yi wa Usman.
Mm. Insha Allah. To amma kafin ka tafi malam, menene kuke so ya zama wato darasi ga masu kallo ko kuma musamman ɗaliban shi da kuma sauran mabiya waɗanda ba ɗariƙan shi ko kuma mazhaban shi suke bi ba na sukan manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da ya kama da haka? Me kuke so su fahimta da hakan bacin idan an koma kun ce kuna son gwamnati tabbatar da abu ɗaya ne, to wannan a hukumance kenan, amma ga al'umma ya kake ganin lamarin kuma kuke son su kalle shi?
Babban abin da muke nema ga al'umma, saboda ya ruɗi mutane da yawa, wasu na kallon kamar abin da ke faɗi gaskiya ne, kullum yana cewa zuwa muƙabala, a zuwa muƙabala.
Mm. Na'am.
Mu kuma muna kira su, mun amsa mai, mun amsa mai, sai ringa kafa mana sharuɗa, ya ce mana ba zai tattauna da mutum ba sai mutum babban mutum, ba zai tattauna da mutum ba sai wanda uwayensa gaba ɗaya 'yan Kano ne, sai wanda kakanninsa gaba ɗaya suna cikin batalar Kano.
Mm.
Kuma wani ba shine asali ba. Asali shine abin da ka faɗa tun da ka bari kowa ya saurara, to ka bari kuma kowa zai ma tambaya kan wannan abu, amma ya ƙi yadda. Da ya yadda tun farkon abin da ya fara mun ji mun ta muƙabala da shi tun farkon lokacin Allah ji kan Malam Jafar ya da rai, tun wani lokacin aka fara wannan abubuwa.
Amin.
To amma sai dinga samun gudunmuwa ta kuɗaɗe daga wasu wajaje daban-daban wa waɗanda suke da gurɓatacciyar aƙida suna goya mai baya, har ya zama cewa wannan abin nasa da cika baki da yake yi da ƙin yadda a zauna da shi yasa da yawa wasu mutane suka yarda abin da yake faɗa.
Mm.
To amma yanzu alhamdulillah yanzu ne za a yi zubeban ƙwarya ta mabiyansa da suke ganin cewa shi ne akan gaskiya, in aka zo aka tsiye shi za su gane lalle baya da gaskiya.
Mm. Mm.
Mutanen gari da suka kasa fahimtar gaskiya da ƙarya a cikin wani al'amari aka sanya su cikin rudani, in aka zo aka tsiye shi bai nuna abin da ya faɗa ba, to masu cewa an ƙi mai adalci ko an yi amfani da ƙarfin gwamnati ko ana daddatsa karatunsa za su gane lallai shi ne ba kan gaskiya ba.
Mm. Mm.
Mu ne musulmai muke kan gaskiya 100%. Mu ba mu ga wannan batancin ba, ba mu ga wannan zagin ba, ba mu ga cin mutunci ba a cikin littattafan ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan mutane su abubuwa guda biyu: akwai hadisai da suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba.
Mm.
To muna tuhumar sani akan waɗanda ba su inganta babu ruwanmu da su, ko mu a wajen mu ba su inganta ba ma bauta ma Allah da su.
Mm.
Amma babbar tuhumar mu da shi shine waɗanda suka inganta yake musu mummunar fassara, ya ce haka muke nufi. To wannan ita ce babbar matsalar mu da shi.
Mm.
Yanzu ya nuna mana wannan abubuwa domin su al'ummar gari su gane da matsala ce tsakanin mu da shi, da mun je mun magance tsakanin mu da shi, amma tun da abin ya haɗa da karatukan sun yawo, mummuna ke da ke yaɗawa ta yi yawo a bayan ƙasa, to lallai wajibi ne mutane su je inda za a tike shi a nuna ƙaryarsa domin al'umma su gane wannan mutumin ba kan addinin musulunci yake kanta da wani abubuwan nasa ba.
Mm. Mm.
Dama asalin mu bai da cewa ba malami ba ne.
Mm.
Mutum ne in ka samu dama a Najeriya aka baka ba lasifika za ka yi hurawa, sai ka ci mutuncin kowa, ka zagi kowa.
Mm.
To al'umma su gane ba a karanta da addini a haka, kuma babu wanda yake yarda da wannan abu a cikin musulmai, balle ɗaya daga cikin ma almajirai a ƙasar nan.
Mm. To alhamdulillah malam muna Mm.
To wannan shine babban fatan mu ga su mabiya da kuma al'ummar gari su gane lalle ba kan gaskiya yake ba, ke za mu dan ya kare ta kansa da kansa insha Allah ta'ala.
Mm. Mm. Insha Allah, Allah Ubangiji ya kai mu lafiya kuma ƙara manzo sallallahu alaihi wasallam tsira da daraja da aminci ga baki ɗaya. Mun gode ƙwarai. Malam Abdul Mutallab Awal Gusau kenan, ɗaya daga cikin masu fafutuka wurin bibiya na ganin an tuhumi wannan bawan Allah, Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Hukumar 'yan sandar farin kaya DSS ta gano manyan bindigogi a gidan shugaban 'yan awaren Yarbawa. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Alhamis, ta ce jami'anta ne suka kai samame gidan Sunday Adeniyi Adeyemo da aka fi sani da Sunday Igboho a birnin Ibadan da ke jihar Oyo. Hukumar ta ce ta tura jami'anta ne na farin kaya sakamakon samun bayanan sirri da ta yi da ke nuna cewa ya tara makamai a gidan nasa.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar Peter Afunanya ya ce lokacin da jami'ansu suka isa, sai wasu mutane tara da take zargin masu gadin Igboho ne a gidan nasa suka kai musu farmaki ko suka afka musu, inda suke ɗauke da manyan bindigogi ƙirar AK-47 da kuma wasu mutum uku da ke ɗauke da bindiga mai ƙirar harbika ruga. Hukumar ta DSS ta ce jami'inta ɗaya ne kacal ya samu rauni a hannunsa na dama. Kaɗan daga cikin abin da ta bayyana ma manema labarai na ababen da suka samu a gidan nasa ya haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda bakwai, bindigogi harbika ruga guda uku, tare da bindigogi ƙirar AK-37 da dama, harsashai guda 5,000, zabga-zabgan wuƙaƙe guda 11 da na'urorin kwamfutoci da kuma ababe da dama wanda suka ambata a rahoton nasu. Ƙungiyar Dattawan Arewa da aka fi sani da ACF ta shawarci gwamnonin kudancin Najeriya da su bi tafarkin da ake bi wajen zaɓen shugabancin ƙasan nan a wurin masu kaɗa ƙuri'a, ba wai kawai su zauna su sa ido ko kuma su yi ta faman ɓaɓatu ba wurin kawai sai dai a miƙa musu mulki a wannan zaɓe mai zuwa na 2023. Ƙungiyar ta yi wannan magana ne a matsayin mai da martani kan wani sanarwa da gwamnonin kudancin Najeriya suka cimma a ranar Litini, cewa suna son shugaban ƙasar da za a zaɓa a shekara ta 2023 ya fito daga yankin kudu. A wata hira da BBC Hausa ta yi da kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya wanda aka fi sani da ACF, wato Dr. Hakim Baba Ahmad, ya shaidawa BBC cewa kalaman gwamnonin kudancin barazana ce kawai wadda ba za ta yi wa 'yan arewa wani tasiri ko kuma ta ba su tsoro ba. Ya ce mu a arewa ba sabon abu ba ne mu zaɓi ɗan kudu. Mun yi Abiola, hakanan kuma mun yi Obasanjo, kuma mun yi Jonathan a yankin arewacin nan. Kuma ba wanda ya isa ya tilasta mu ya ce dolen dole ko saboda ban tsoro ko wani abu a cewa dole kawai sai an zaɓi ɗan kudu a matakin shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa na shekaran 2023. A ranar Asabar da ta gabata aka yi bikin naɗa sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda bikin ya gudana a nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. Aka kuma miƙa masa sandar girma, wato sandar mulki. Ya kuma samu halartan manya-manyan mutane da 'yan siyasa a cikin Najeriya da waje. Cikin waɗanda suka halarci bikin da aka gudanar da shi har da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Yemi Osinbajo, da gwamnonin jihohi da ministoci da 'yan majalisun tarayya da na jihohi da sarakunan gargajiya da 'yan kasuwanni ko kuma da 'yan kasuwa da kuma jakadun ƙasashen duniya. Sabon sarkin Kanan na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya bayyana farin cikinsa ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bashi daman gadon sarautar gidansu, wanda ya ce zai yi amfani da ita wajen haɗa kan jama'ar Kano da kuma samar mata da ci gaba. A wata hira da ya yi a baya, Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce ba wai ya zama sarkin Kano ba ne saboda ya fi sauran 'ya'yan sarakunan ba ne, sai dai zaɓin Allah ne da ya bashi damar samun dama. Ya yi kuma kira, ya kuma bayyana fatarsa ga ganin cewa ya ba da gudunmawarsa da ta dace wajen ɗaga daraja da martabar ƙasa, musamman a wannan masarauta tasa da ke jihar Kano. Sarkin ya yi tsokaci kan muhimmanci ko kuma muhimman batutuwa wanda ya kamata a maida hankali kan matasa wajen gina Su da kuma mai da hankali wurin gina al'umma, musamman ta hanyar inganta tarbiyyar su da kuma ganin sun samu ilimi da za su dogara da kansu wajen inganta rayuwarsu ba tare da sun dogara ga wani ba. Sarkin ya kuma sake jaddada muhimmancin baiwa sarakuna da malaman addinai rawar da za su taka wajen gina al'umma ta gari ba tare da gurɓata al'ada da kuma addini ba. To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan shirin namu na labarin mako ya kawo jiki, amma kafin mu rufe tabarman shirin, ga maimaitawan kanin labaran da kuka ji kamar haka. An sanya ranar Asabar mai zuwa a matsayin ranar mukabala da Abdul Jabbar Nasir Kabara a hukumar shari'a da ke birnin Kano a tarayyar Najeriya. Kun ji kuma cewa ƙungiyar dattawan Arewa da aka fi sani da ACF ta shawarci gwamnonin kudancin Najeriya da su bi tafarkin da ake bi wajen zaɓen shugabanni da kuma neman ƙuri'a a wurin waɗanda ke kaɗa su, ba wai su sa ido su zurum na cewa sai dai a miƙa musu mulki ba a shekara ta 2023 mai zuwa. Kun kuma ji cewa hukumar 'yan sandar farin kaya na DSS ta gano manya-manyan bindigogi tare da albarusai masu tarin yawa a gida ko kuma a wajen mai kare rajin Yarbawa. A ƙarshe kuma, a ranar Asabar da ta gabata ne aka yi bikin naɗa sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, da kuma bashi sandar mulki, wanda ya samu halartar baƙi da dama ciki da wajen ƙasar nan. Duka-duka a nan shirin namu zai da sa'aya. A madadin Umar Alhaji Yusuf, shugaban wannan shiri, sannan da ma'aikata da suka taya ni kawo muku wannan labaru kai tsaye, ni Usman Muhammad Alhassan da ke cewa mu zama lafiya, mu kasance da ku a wani makon mai zuwa in Allah mai komi mai kowa ya kai mu lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Afirka TV 3, Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.